Assalamu alaikum warahmatullah. To, alhamdulillah, ni ma dai ga tau godiya da fatan alkhairi zuwa ga shugabanmu, babanmu, shugaban ƙasa, shugaban talakawan Nijar, General Abdurrahman Tchiani. Ni ma ga tau godiya da jinjina da fatan alkhairi zuwa gare ku. Mun gani nan da can a ko'ina 'yan ƙasa godiya suke ta yi, fatan alkhairi suke ta yi, sanadiyyat abinci da ya yi arha, samun rangwame ta fannin abincin da gwamnati ta basuwa a saida ma 'yan ƙasa cikin sauƙi. To a yau ga ranat, a lokacin da baba ya ba da umarni cewa a rufe iyakoki, a hana ma abincin da manoman ƙasanmu suka yi hita a ƙasashen waje, aka samu waɗanda sun kai ta zage-zage, sun kai ta kalaman banza akan abun da ba su da sani a kansa, da son nuna cewa manoma su suka noma abunsu, a bar su su kai abunsu inda suke so. Sannan ba su san nazari a cikin ƙwaƙwalwa shine ke aiki ba, ba abun da baki ba, abun da halshi ya furta zuwa wajen baki ba. Yau ga ranat, abincin da aka rufe aka hana shi hita a ƙasashen waje, yau a ko'ina, zan ce maka a duk duniya a yau ba wata ƙasa wadda take da sauƙin abinci irin ƙasar Nijar a cikin wanga lokacin. Ka zo ka yi bincikenka a ƙasashen duniya ka isko ka gani. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara saukar da rahamarsa da ni'imominsa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Fatan alkhairi ne zuwa ga shugaban ƙasarmu da dukkan shugabanninmu na CNSP. Kun yi mun gani, mun kuma gode. Allah ya ƙara saukar da rahamarsa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Salamu alaikum.
Ku duba dai ku gani a nan, Coopérative abincin mu Nord Kurfai Center. Na kawo muku wannan ƙungiyar a kwanakin baya, nake ce muku wannan ƙungiya ce wadda ta tashi na wasu jajirtattun bayan Allah, jajirtattun matasa da suka tashi suka yi tsaye-tsayin daka wajen ƙaddamar da aiki na noman shinkafa a ko'ina a cikin ƙauyuka da birane. Wannan ƙungiyar da kuke kallo, musamman al'ummar mazauna yankin Kurfai, abin marhabin ne, abin murna ne, abin mu tashi mu ba da goyon baya ne, abin mu tashi mu haɗa kai ne. Sannan ina kira da masu garuruwa gabaki ɗaya, ku yi koyi da sarki mai albarka na yankin Kurfai, ku yi koyi da sarki mai ƙoƙari, jajirtaccen sarki na yankin Kurfai, ku yi koyi da sarki nagartacce, mai tunani, mai lissahi, wanda ya san ya kamata, da yake kira ga dukkan matasa su tashi a haɗa kai domin a kai ƙasa gaba, a kai yankin Kurfai gaba, a kai ƙasa gaba gabaki ɗaya. Al'ummarmu, ku min partagen wannan bidiyon. 'Yan Nijar, musamman mazauna yankin Kurfai, wannan abin farin ciki ne da muka samu waɗanda al'umma jajirtattu waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka wajen ƙaddamar da aiki na noman shinkafa a cikin ƙauyuka da birane. Waɗannan bayan Allah da kuke kallo, lalle tabbas sun tsaya da ƙafafunsu, kuma suna buƙatar matasa su tashi su ba da goyon baya a dukkan garuruwa da suke cikin yankin Kurfai. Za su tashi su yi tsaye su kama duk waɗanda suke buƙatar a yi musu wannan abun, a kafa musu wannan ƙungiyar, a kafa musu wannan ma'aikata ta noman shinkafa, wurin za ku zuwa a gina wuri-wuri da dama da dama wurin za a samu a dinga noman shinkafa. To waɗannan mutane tsaye-tsaye suke tsayin daka, kuma suna ba da duk wanda ya zo, duk garin da aka zo ana buƙata, za su ba da haɗin kai, za su zo su nuna muku yadda ake yi, za su zo su nuna muku, su ba ku iri mai kyau, yadda ake taka irin da yadda ake in aka watsa shi, yadda za a ciro shi a dasa shi, da duk abubuwan da ake. Suna da ma'ilmanta waɗanda sun san aikin, kuma za su koya muku, za su nuna muku yadda ake yi. Musamman matasan yankin Kurfai, kun san cewa akwai ƙoƙari, akwai aiki. Da haka ku tashi ku tsaye tsayin daka, musamman masu garuruwa, muna roƙon ku ku tashi ku nemi waɗannan matasan domin su ƙaddamar da irin ayyukan nan a ko'ina a cikin yankin Kurfai da ma ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Kuma abin da zai ba ku mamaki, wannan abun ba wai gwamnati bace ta saka su, ba wai abu ne ba na gwamnati, a'a, abu ne na matasa waɗanda suka tashi suka tsaye suka ƙaddamar da wannan ƙungiyar. Muna kira da masu hannunmu a shuni, ku yi ƙoƙari ku ba da haɗin kai, ku yi ƙoƙari ku taimaka ta wannan ƙungiyar mu samu ko ina ta ƙaddama ta kai cikin ƙasar mu, cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma yankin Kurfai gabaki ɗaya, musamman wajen noman shinkafa. Alhamdulillahi, wannan aiki aiki ne mai nagarta, aiki ne ingantacce, kuma abu ne wanda in an kai za a ci ribar shi, kuma abu ne wanda in an umma kun ga tashi ku ba da haɗin kai za a ci ribar shi. Don haka ku tashi ku tsaye, ku tashi ku kama, kuma ku yaɗa waɗannan bidiyon a ko'ina idan ku gansu, domin wannan labari ne, abu ne mai kyau wanda muke so mu gani yana faruwa a dukkan cikin ƙasar mu ta Nijar.
Alhamdulillahi, babu abin da zamu ce sai dai mu ce waɗanda suka kaddamar da wannan ƙungiyar ta cooperative abincin mu na Kurfai Center, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna murna sosai da samun wannan ƙungiyar a cikin yankin mu, kuma muna murna na sosai da samun wannan ƙungiyar a cikin ƙasar mu ta Niger, a da faɗin ƙasar mu gabaki ɗaya. Dukkan al'ummar mu muna neman haɗin kai, muna neman a tashi a jajirce, a tashi a tsaitsayin daka domin kaiwa ƙasa gaba. Shugaban ƙasa mai albarka, muna godiya da ba mu ƙwarin gwiwa da ba 'yan ƙasa gabaki ɗaya ƙwarin gwiwa a kan su tashi su yi tsaye su yi aiki domin ciyar da Nijar gaba. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasar mu gabaki ɗaya, ya kiyaye muna shugabanninmu, ya kiyaye muna jagororinmu gabaki ɗaya. Sannan kuma sarki na Filinge, muna mashi fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi bisa kai da jajircewa da yin tsaye akan al'amuran da suka shahi yankin Kurfai gabaki ɗaya da kuma ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
A jama'a, salamu alaikum. Akwai tambayoyi guda uku wanda zan ansa su. Zan fara da akwai wani Lauli na Kowa wanda yake ta turo tambaya, wanda ya ce ba na gani ne har yanzu ban ansa. To, zan fara da tambayan ka, Lauli na Kowa, a inda ka ce wai ita ƙasar Iran tana ƙirƙiran jiragen yaƙi kuwa? To, ita ƙasar Iran ta fi karkata ne ɓangaren missile da drone, amma a yanzu haka tana aiki akan jirage wajen kala uku. Akwai Arakash, akwai Shafak, akwai kuma Kausar. Waɗannan jirage ne wanda take aiki a kansu. Ka san ƙirƙiran jirage na yaƙi ba kawai cikin lokaci kalilin zaka abin nan ba. Yanzu sai a ɗauki wajen shekara 10 ko a ɗauki wajen fiye da haka. Kamar yanzu akwai irin jirage su muna 6 generation, akwai su 5 generation, akwai su 4 generation. Yawancin jiragen da Iran take amfani da su jirage ne wanda ta siya da daɗewa. Wasu ta siya daga ƙasar America, irin su F-14, irin su Tomcat, irin akwai Su 20, Su 25 a Rasha, F-14 daga America da sauransu, wanda sai a France da sauransu. Shi take amfani da su, wanda yake ba jirage ba ne na zamani. Shi yasa ko da aka yaƙi da Iran da Israel ba ta amfani da su. Ta yi karkata ta inda ta fi ƙarfi. A duniyar missile da drone, Iran tana taka rawa, kuma ita ce kusan tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suke da ƙarfin kimiyyar ƙirƙiran wato missile da drone. Wannan an san da wannan. Akwai irin su Karamsha, wanda ke shine missile mafi hatsari wanda Iran ta yi amfani da shi, wanda ta yi amfani da shi last a lokacin da ake dab da a kawo tsagaita wuta tsakanin Iran da ƙasar Israel, wannan missile mai ta'adin tsiya. To, ɓangaren jirage gaskiya tana aiki a kansu ne. Sannan kuma yawancin jiragen take amfani da su wanda ta siya ne da daɗewa, sun daɗe. To, na baka ga sunayen wanda take aiki a kansu a yanzu haka, amma bata gama ba, ba kuma san lokacin da za su gama ba. Wanda yake na ga muku technology na ƙirƙirar jirage ba abu ne da za a yi nan da nan. Wanda yake kamar yanzu akwai wata jirgi da America ta fito da shi wanda take cewa F-47, an shekara wajen 10 ko fiye da ko 20 ana ƙirƙira, har yanzu ba a yi launching ba. To, wannan kenan. Sunan jiragen da ita Iran take aiki a kansu su ne Arakash, akwai Kausar, akwai Shafak. Su take aiki a kai, wanda ke in ta buɗe su za su daidai da zamani. So akwai kuma wanda suka ce wannan akwai bidiyo da na yi akan ita Saudi Arabia, ta fito ta karyata wannan magana da ake cewa wai ta siyo jira, ta siyo kayan yaƙi za ta ba Isra'il. Akwai wanda na ji ya ce su ba su yarda da wannan abin din ba da sauransu. So haka ita na ga muku akwai conspiracy theory na duniya wanda ke ba da bayan ma karyata abin da ta yi ta Saudiya ta yi ta karyata wannan zance. To, akwai kuma ma wato akwai kafafen yada labarai wanda suke fact checking, wato bincike na kwakwam. To, yanzu fact check ma, wato bincike na kwakwam, ya duba ya nuna cewa wannan abu ma bai ma faru ba, bai ma faru ba, babu wannan. Su fact checkers akwai irin su PR wanda suka fice a Najeriya ma akwai fact checkers, wato kamfanonin yaɗa labarai ne masu fact check, masu bincike na kwakwam. Suna amfani da technology, wasu kimiyya wajen bincike su tabbatar da sahihin wato abu. Kamar da ne muku magana akan wannan kifi wanda aka ce a cinye Jessica wannan Rashcliffe, wanda ke na fito na muku cewa an yi fact checking, wannan ƙarya ne, bidiyon ƙarya ne, an ƙirƙira AI da sauransu. Saboda so a fact checking inda aka yi, wato wasu ne suka yaɗa wannan labari na Saudiya kaza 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 ta za ta siyo kan yaƙi ta ba Israel saboda cimma wani trending ko virality ko wani abu, wanda ke an yi a fact checking farkon step da suka bi su PR sun duba sun ga wannan bidiyon, wannan labarin da aka yi ya samu views miliyan 1.1, sannan ya samu Wato like 20,000, sannan ya samu retweet 6,500. So wannan abun da mutane yawanci in suka yada labarai wanda ba haka bane, conspiracy theory ko kuma yada ɗan ƙarya don su cimma wani virality ko su trending ko su wani abu, something like that. To ba da bayan wannan, PR sun ɗauki matakan wato forensic analysis na video ko kuma forensic analysis na labarai su tabbatar da sahihan labarai. Wannan wani abu ne na zamani wanda ana amfani da what they call reverse image search. Reverse image search shine step number one in zaka tabbatar da sahihancin labari ko video. Reverse image search. Akwai kuma monitoring, media monitoring tools. Sannan ya danganci kuma wani labari kake so ka tabbatar. Labari ne kamar yanzu akan wannan jirgin ruwa, jirgin dako da ya ɗibi, ake kirarin ya ɗibo kayan yaƙi. To sun kuma yi amfani da My Ship Tracker, wato akwai wani step My Tracker za ka shiga a fact checking. My Ship Tracker aka sa wannan Bahari Yambu, wannan sunan jirgin da aka ce Saudiya ta yi amfani da shi wajen ɗibo wato makamai za ta kai wa Isra'il. Suka yi amfani da My Ship Tracker a Bahari Yambu ship, inda za su yi tracking tun daga nan a ina ship ɗin ya taso, a ina ya tafi. Sannan suka yi amfani da wani pathfinder technique wanda suka sa pathfinding vessel, vessel pathfinder, wato wannan vessel da ake tunanin an sa kayan a ciki. A dukkan abin da suka binciko, yare ne na kan, wato labari ne da ƙazan kurege, ƙarya ne, wannan abu bai faru ba. Yanzu haka wannan jirgi da ake magana a kai yana Port Sudan, yana Egypt. Kaya ya ɗibo wanda zai je kai wa Egypt, saboda akwai alaƙa na cinikayya tsakanin Saudi Arabia da Egypt. Sannan ana dakon, ana hiring wannan jirage. Egypt ta hiring wannan jirage, ta ɗibo kayanta daga wannan yanki ta kawo ƙasar Egypt. Yanzu haka jirgin nan Bahari Yambu yana nan a Port Sudan, yana nan yana sauke kayan da ake cewa wai na yaƙi ne sauran. So duk sun bi wannan, sun bi route ɗin da jirgin ya bi, sun tabbatar da magana ne na ƙarya. Shine ya sa ma ita Saudiya ta ce to duk wanda ya wannan abu ya fito ya janye, ba haka ba in ta tabbatar da waye fito da wannan abin da za ta ɗauki legal action a kansa. So wannan magana ma akwai pathfinding, fact checkers sun fito ma, ba ma zancen wai a'a bai ma faru bane, kawai ana so a bata. Sannan akwai kuma wanda ya ce ita shi bai tabbas wai ita ƙasashen Laraba me suka yi ne akan kwato wa Palestine yanci. Na sha yin bidiyo akan wannan. Ƙasashen Laraba sun taka rawa sosai wajen yaƙi da Isra'il akan yadda Isra'il ta mamaye Palestine. Sai ka bi tarihi za ka fahimci taka rawar da ita su ƙasashen Laraba suka yi. Ba kar ka yi amfani da abin da ke faruwa yanzu, ka bi baya abin da suka ga cewa yaƙi ba zai kawo ƙarshen wannan Palestinian issue ba, sai ta sulhu, ta dabara. An yi yaƙin, an yaƙi kala-kala, a inda ya ce wa shi Egypt da sauran ƙasashen Saudiya, Egypt da waye. To bari in gaya maka rawar da Egypt ta taka wajen yaƙi da yadda ake zaluntar Palestine, I don't think akwai ƙasar da ta taka. Yanzu ne ba kwa gani, amma a baya in kuka bi rawar da akan haka aka kashe shugaban ƙasar Egypt, Anwar Sadat, saboda yadda yake so a biyo ta an yaƙin. Egypt ta yi yaƙi akan Palestine, Jordan sun yaƙi akan Palestine, Saudi Arabia ta yi yaƙi akan Palestine, sun ba da kuɗi, Syria ta yaƙi akan Palestine, Iraq ta yaƙi akan Palestine. Waɗannan ƙasashe na Larabawa sun taka. Abinda suka lura shine yaƙi ma ba zai kawo solution to. So dole ne a zo a bi sulhu, a bi ta inda kamar inda nake ga muku matakan da ita Saudi Arabia take ɗauka a yanzu. To ta tabbatar cewa in dai yaƙi za a ci gaba haka za a ta. So tun 1948 ake wani yaƙi, me yasa har yanzu Palestine ba san? Dole ne sai an bi ta sulhu. Wannan two state solution din shine kawai. Ita kuma abin da Saudi Arabia ta dukufa kenan a actualizing two state solution, wanda ta ce ba za ta rattaba hannu a kan recognizing ƙasar Israel ba sai an aiwatar da wannan two state solution. Ma'ana yes, ita Israel ta je ta kasa kanta, amma kuma ta bar Palestine ita ma gashin kanta, babu interference, babu katsalandan daga ƙasar Israel, su sami independence ɗinsu, wanda abin da ake ta fama kenan. Kar ku manta ƙasar Israel, ƙasar Saudi Arabia a lokacin da aka kawo ƙudurin partition na Palestine, ita kaɗai ce ta tashi ta ce ba ta yarda ba. Sauran ƙasashe su duk sun yarda a lokacin. A yanzu haka ma ƙasar Saudi Arabia ita ce kaɗai ta rage wanda ba ta yarda ba. Ba jakadan Israel a Saudiya, ba jakadan Saudi Arabia a Israel, babu wannan.
Kawai yanzu America ce take so ta dawo da wani alaka tsakanin Isra'il da Saudi Arabia, wanda Saudi Arabia take ta kakkaucewa, wanda take ta ba da condition din cewa in dai za a kafa alaka da Isra'il da Saudi Arabia, sai an ba wa Palestine yancin kan. So akwai a lot of conspiracy theory mutane suna da shi. Yasa nake yin cewa duk in kuka ji labari, ku tabbatar da sahihancin labaran by fact checking. Always fact check video, ku fact checking labari, ku fact checking. Ba ko da an ji labari sai a ɗauka. Lokacin da ake yaƙi Iran da an ta kawo AI videos, video ne AI za a haɗa a tashi abu a ce ai an yi kaza, an yi kaza. So this is just it. Wannan tambayoyi guda uku kenan wanda na abin nan ɗinsu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.